بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah da za mu tashi daga darasinmu na 12 cikin littafi mai suna Janiyu Thimar Sharhu Sahihi Al-Adhkar, wallafan Malam Khalid Mahmud Juhani, Khalid Mahmud Al-Juhani hafizahullah. Za mu tashi daga inda malam yake ce mana fadlu al-dhikri wa ba'du azkar al-istiqazi min an-nawm. Inda malam ya ce mana fadlan al-dhikri, falalar zikiri, kuma wa ba'du al-azkar al-istiqazi min an-nawm, kuma da wa'ansu wani zikirin da ake yi lokacin da mutum zai tashi daga bacci. Na uku malam ya ce mana wa du'a az-zahabi ila al-masjid, kuma da addu'ar da mutum zai yi lokacin da zai tafi masallaci. Anan malam ya ce mana as-sadis ashar, as-sadis ashar, hadisi na 16, shine malam ya ce mana fadlul zikir, falala zikiri, falalayin zikiri. Malam ya ce mana rawal Bukhari an Abi Musa radiyallahu an قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana wanda yake yin yawan zikiri, yake yawan ambatan Allah, kuma da wanda baya ambatan Allah, yake cewa kama wanda yake ambatan Allah kaman mai rai ne, mai rayuwa, wanda zuciyar shi take da rai. Amma wanda baya ambatan Allah kaman matacce ne, wanda jikin shi ya mutu, zuciyar shi ta mutu, baya ambatan Allah. Kuma wannan hadisi in muka zo muka leƙa hadisi na iya nuna mana kan da tashji'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗaita mu da yawan yin addu'a ko da yawan yin zikiri ko yawan ambatan Allah, mutum ya ba harcen shi mai yawan ambatan Allah. Akai wani hadisi da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen manzon Allah yake ce mishi, wannan hadisin Abdullah bin Busr radiyallahu an ya zo wajen manzon Allah yake ce, ya Rasulullah, allimni baban atashabbathu bihi. Ya ce manzon Allah, ka koya mini ko ka nuna mini ƙofar da zan samu in riƙe in maƙalƙale a jikinta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Ya ce ka ƙale bakinka kowane lokaci iya yawan zikirin Allah. Yani wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabin shi da ya zo tambaye shi, ya ba shi wannan hadisin, ya ce mishi ya babbakin shi kowane lokaci iya yawan ambatan Allah, iya yawan zikiri. Yani ka zanga lazimin istighfar, kana hailala, kana ba kamar wani zikiri da za a dinga kama ba na bid'a a ce ma ka dinga kaza ko ka dinga kaza. Lala, a kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana zikiri iri-iri wanda mutum zai yi ya samu falala wannan zikirin, kamar ka ce subhanallah wa bihamdi. Manzo Allah ya ce wanda ya ce subhanallah wa bihamdi fi yawmin mi'ata marra huttat khataya wa in kanat mithl zabad al-bahr. Yani Allah zai yaye ma kurakuranka ko da yawan kurakuranka za su kai yawan kumfa in ka ce subhanallah bihamdi so 100 a yini ɗaya. Wannan shine, ba kamar wani zikiri ba da 'yan bid'a za su kawo a ce ma ka zauna kai ta yin shi. Akwai ma wata bid'a wadda inda za ka tambaye shi wa ya ce mishi yayi, shi ma ya ce ma shehi, wanne shehi baya da dalili. Zikirin da aka samo shi daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya zamanto iya yawan karatun Qur'ani, wannan duk daga cikin ambaton Allah ne da zikirin Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Malam yake ce mana wa min alfawaid almustanbata min hadha alhadith, ya ce daga cikin fa'idodin da za mu samu a cikin wannan hadisin nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, ya ce al'ula zikrullah fihi hayat lil qulub, yani ambatan Allah iya raya zuciyar mutum. Yawan ambatan Allah zaka samu zuciyar mutum tana da rayuwa, tana cikin daɗi, za ta samu kwanciyar hankali. Dan Allah ma maɗaukin sarki yake ce mana ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da zikirin Allah zuciya take samun nutsuwa. Da zikirin Allah zaka samu mutum ya samu kwanciyar hankali a cikin rayuwar shi. Kuma malam ya ce mana athaniya alladhi la yadhkur rabbahu yamut qalbahu wa badana. Wanda baya zikirin Allah zuciyar shi za ta mutu, kuma jikin shi, gangar jikin shi ma za ta mutu. Wannan shine mai sunan shi tsakanin wanda yake yawan zikirin Allah kuma da wanda baya zikirin Allah. Shine malam ya ce mana as-sabi ashar, hadisi na 17, ya ce azkaru al-istiqaz min an-nawm, wanda ya tashi daga bacci me zai ce? Ya ce ai madha yaqul al-muslimu wal muslimatu idha istayqadha min an-nawm. Me ya kamata musulmi ko musulma su ce lokacin da suka tashi daga bacci? Shine malam ya ce mana rawal Bukhari an Hudhaifata radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza arada an yanam qala bismika allahumma amutu wa ahya. Hudhaifa bin Yaman sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito hadisin ya ce manzon Allah ya kasance in ya zo zai kwanta iya cewa bismika allahumma amutu wa ahya. Wa idha istayqadha min manamihi qala alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Anan ma ya ce mana ma'ana qawlihi amutu ai motan nawm. Me ake nihi amutu? In mutum ya zo ya kwanta zai yi bacci, wannan mutuwa ce, ana ce mata mutuwa ce ita ma ƙaramin mutuwa, amma kamar ƙanda Allah maɗaukin sarki yake ce mana wallati lam tamut fi manamiha Allahu ya tawaffa al-anfus hina mautiha, ya ce wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut. Yani Allah subhanahu wa ta'ala iya ƙudurta wa mutum wannan lokacin baccin da zai yi mutuwa ce, amma ba mutuwar da za a ɗauki ran mutum ba gabaki ɗaya. Wannan ƙaramin mutuwa ce wadda za ka yi ka tashi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya nuna mana in mutum ya yi kwanta me zai ce, ko in ya zo zai kwanta me zai ce, ko in ya tashi daga bacci me zai ce. Shine a nan malam ya ce mana ai motan no mutuwa bacci. Wa ma'ana qawlihi an-nushur ai ba'thul mauta yawm al-qiyama. Me ake nihi da nushur a cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ilayka wa ilayhi an-nushur, yani makoma bayi ranar gobe kiyama ina ce? Ga Allah ce subhanahu wa ta'ala. Ko malam ya ce mana wa min al-fawaid al-mustanbata min hadha al-hadith al-ula mashru'iyyat dhikr Allah ta'ala 'inda an-nawm bi qawl bismika Allahumma. Yani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya koya ma sahabban shi in suka zo wajen bacci me za su ce? Za ka ce bismika Allahumma amutu wa ahya. Allah maɗaukin sarki da sunanka nake rayuwa kuma da sunanka nake mutuwa. Wa 'inda al-istiqad min an-nawm taqul alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. In ka tashi daga bacci shi ma ka ce alhamdulillah, ai mun gode ma Allah alladhi ahyana, wanda ya maido mana ranmu ba'da ma amatana, bayan ya ɗauke shi, wa ilayhi nushur, kuma makoman mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce mana wal fa'ida thaniya azamatu hubba sahaba للنبي صلى الله عليه وسلم مما جعلهم ينقلون عنه كل شيء. Yani girman san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suke mishi shine yasa su duk abunda suka ji daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke kawo mana shi mu ma, domin me? Domin san da suke ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu ma ha abun ya zo wajenmu, gashi nan mun same shi, sahabban manzon Allah sun kama na kan da manzon Allah ya kasance iya rayuwa a duk abin da yake yi. Shine malam ya ce mana athamin ashar, hadisi na 18 shine addu'a. Ya ce du'a az-zahabi ila al-masjid, addu'ar da mutum zai yi lokacin da zai tafi masallaci. Ai ma yaqulu al-muslim fi tariqihi lidh-dhahab ila al-masjid, abinda musulmi zai ce lokacin da zai kasance iya tahiya, zai tafi masallaci. Rawal Bukhari an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu raqada inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fastayqadha فتسوك وتوضأ وهو يقول: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. عبد الله dan Abbas radiyallahu anhu ya zo ya kasance ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ce lokacin da ya kwanta daga ya farka daga bacci, iyayen suwaki kuma ya awalla, kuma iya yawan karanta wannan sura ta wannan aya ta ƙarshen sura Ali Imran, yake cewa: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. فقرأ هؤلاء الآيات حتى ختم السورة. يعني ما زال إيا كرنت wannan aya har ƙarshen sura Ali Imran. ثم قام فصلى ركعتين فأطال فيهما القيام والركوع والسجود، ثم انصرف فنام حتى نفخ، ثم فعل ذلك ثلاث مرات ست ركعات. كل ذلك يستاك ويتوضأ ويقرأ هؤلاء الآيات، ثم أوتر بثلاث، فأذن المؤذن فخرج إلى الصلاة وهو يقول: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا واجعل في سمعي نورا واجعل في بصري نورا واجعل من خلفي نورا ومن أمامي نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم أعطني نورا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in dai farka daga bacci iya karanta wannan aya, kuma in yazo zai taimaka masallaci iya karanta wannan addu'a ita ma. Anan shine malam yake ce mana wa ma'ana qawlihi raqada ay nama, lokacin da ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta, bayan ya farka iya karanta wannan ayoyin. Yace wa ma'ana qawlihi la ayat ay dalail wadiha ala wujudillah. Ace wannan ayoyin nan da manzo Allah yake karantawa da yake cewa fi khalqis samawati wal ardi, ce ilalle Allah da ya halicci wannan sammai da ƙasai, yace wannan ayoyi ne kuma da yani dalili ne qarara wadih, yani gashi nan qarara ala wujudillah subhanahu wa ta'ala. Wannan iya nuna ilalle Allah subhanahu wa ta'ala shine ya cancanta mutum ya mishi ibada, kuma Allah shine zai iya yin komai. Yani wannan iya nuna mana tabbatan akai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'ana qawlihi li ulil albab ay li ashab al uqul as-salima, ce wannan ayoyin da Allah yake nuna mana, yace wannan li ashab al uqul, ay wannan da masu hankali, masu kwakwale, masu lafiya su ne suke ganin wannan ayoyin na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'ana qawlihi nafakha ay akhraja min famihi al hawa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya farka iya hiddo iska daga bakin shi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ana qawlihi awtara ay salla al-witra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi yayi awalla, yayi aswaki, iyayin sallah witr, yayi raka'a uku sallallahu alaihi wasallam. Shine malam yake mana wa min al-fawaid al-mustanbata min hadha al-hadith, yace daga cikin fa'idodin da muka samu a cikin wannan hadisin: al'ula, man nama min sa'ir al-bashar hatta nafakha wa intafada hatta nafada intaqada wudu'uhu fala yajuz lahu an yusalli hatta yatawadda. Yake ce mana fa'ida ta farko, duk wanda ya kwanta in ya tashi ya hiddo iskan nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, yani fala yajuz lahu, bai halitta ba an yusalli, yayi sallah hatta yatawadda, har yayi arwalla kan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi.
Ya ce mana والثانية استحباب قراءة خواتيم سورة آل عمران عند استيقاظ من النوم. Ya ce الثانية ana son mutum ta biyu, fa'ida ta biyu, ana son mutum in ya tashi ya karanta wannan ayoyin na ƙarshen sura Ali Imran in ya farka daga baccin dare. Kuma Malam ya ce mana kuma ana son mutum, yani ya halitta a cikin hadisin nan za mu samu wata fa'ida, ya halitta mutum a ce zai iya zuwa gidan ƙanwar uwarshi ya kwanta a gidanta ya kwana. Dan Abdullah ibn Abbas wannan da ya tafi gidan mata annabi tana zame ma khalar shi ce, tana zame ma ƙanwar uwarshi ce. Yani kuma wannan ya nuna mana halittar mutum zai iya zuwa gidan ƙanwar uwarshi shi ma ya kwana a can. Anan Allah da za mu tsaya, za mu roƙi Allah abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuma abin da muka yi kuskure Allah ya yahe mana daga mu ne daga shaitan. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.